Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Fahima kashi na 6. Zainab, ki daina kuka, ki ci gaba da yi mata addu'a Allah ya dawo mana da hankalinta gida. Ina dole in yi kuka, ina tuhumar kaina da batar Fahima kamar da sakacin rashin zumunci mu ya jawo mana hakan. Kin yi gaskiya Zainab, ni da ke kusa da su ma bana zuwa duba ta, zumuncin yanzu sai a hankali. Hakika muna wasa da zumunci. Bayan zumunci abu ne mai matuƙar muhimmanci da Allah ke ba mu lada idan mun yi sa. Haka ne ina, amma ina duk ranar da na ga Fahima ba zai yi mata kyau ba, matuƙar na tabbatar da abin da maminsu ta faɗa. Momi Zainab tana da zafi haɗi da saurin fushi, amma tana da matuƙar kirki. A'a, a'a Zainab, ba a yin haka. Ni fa ban yarda cewar yarinyar nan za ta yi hakan ba. Ki bari mu bi komai a nutse, kin ji ko? To inna, ta ce haɗi da share hawayenta domin sosai take son Fahima. Wannan kenan. Bari mu koma ɓangaren Fahima. Ya ta Fahima, kin duba result ɗinki kuwa? A'a ummi. Ok, zan duba miki insha Allah. Kin taho da exam card ɗinki? Eh, ta amsa cikin sanyinta. Washe gari bayan ta gama shirya shi kamar kullum, sai wani tunani ya zo mata. Anya yana shan ruwa kuwa? Domin tunda na fara kula da shi ban bashi ruwa ba, hakan ma ban ga Ummu ta bashi ba. Ta faɗa a bayyane. Kicin ta nufa ta ɗauko ta table water ta shiga bashi sosai ko ya sha ruwan. Cikin tausayawa ta ce, Allah sarki bawan Allah, ka yi haƙuri ka ji ko? Amma me yasa baka nuna min alamar zaka sha ruwa? Ta faɗa tana turo baki haɗi ta shafa sumar kansa, da alama ta manta da baya magana. Kafin zuwa azahar ta bashi ruwa ya kai roba 6 babban gora. Na ƙarshen da ta bashi sai ta ga ruwan na bin hanjinsa da bakinsa, sai kuma ta ga idanunsa na juyawa ba a ganin bakin sai farin. Sosai hankalinta ya tashi. Me yake damun ka? Ka daina wannan abun, kana bani tsoro, ta faɗa hawaye yana zubo mata. Ya Fu'ad, please ka daina kaji. Ta ci gaba da jijjiga sa, ganin ruwan bai daina fita a hancinsa da bakinsa ba ne yasa ta fita da gudu. Ummu na a zaune a falo sanye da medicated glass tana aiki a system, kasancewar weekend ne. Tana zuwa ta ja hannun Ummu ba tare da ta ce komai ba zuwa ɗakin. Ganin robobin ruwa da yawa a ɗakin ga kuma halin da ta ga Fu'ad ɗin a ciki yasa gaban ta faɗuwa, amma don ta tabbatar sai ta ce, ya ta Fahima, kin bashi ruwa ne? A tsorace ta ɗaga kai alamar i, tana mai toshe bakinta saboda kukan da ke ƙoƙarin kubce mata. Cikin gaggawa Ummu ta lalubo wayar asibitin da suke zuwa ta kira su ta kuma gaya musu emergency ne. Cikin minti 15 suka ƙaraso haɗi da shigowa domin tafiya da shi. Cikin sauri da sanin makamar aikin ma'aikatan suka ɗauke su domin zuwa asibiti. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan hankalinsu ya tashi, musamman ma da suka ga Fahima na kuka. Ɗauko hijab ɗinki mu bi su. Duk da Ummu bata nuna wani alama na jin haushi ba, amma sosai ta ji tsoron Ummin na shigarta. Sosai ta ji tsoron Ummin yana shigarta. Hijabi ta ɗauko ta bi bayan Umma a sanye. Da isarsa asibiti har an shigar da shi, sai bayan awa 2 doctor suka fito yana share gumi, fuskarsa a ɗaure, ya ce wa Ummu ta biyo sa ofis. Gaban Fahima ya ba da ras, to me Ummu za ta masa? Ko dai ya mutu ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah ba za ka mutu yanzu ba. Dakta, kai ka ce wani abu ya same shi. Wayyo Allah ya fi ɗina. Ta faɗa ba tare da ta san maganar ta fito fili ba. Sosai ta ba likitan dariya domin yana cikin good mood, ba abin da zai hana shi dariya ko waye ce mata ya mutu oho. Please Hajja, meet me at my office, ya faɗa yana juyawa cikin tafiyar sauri. Daman maganar Fahima ce ta tsayar da shi. Ya ta Fahima, ki kwantar da hankalinki kin ji? Zauna a nan ina zuwa. Umma ta faɗa tana juya domin ita ma fargaba ne faranta, tana aro jarumta ne kawai tana azama kanta. Hajiya, kin san lalurar Fu'ad baya buƙatar ana bashi abu mai ruwa sosai. Idan ba za a bashi once in a while ne, kuma ba mai yawa ba. Ya faɗa yana ƙoƙarin sauke temper ɗinsa domin sosai ransa ya ɓaci. Dr. Usman akasi aka samu, matarsa ce ta bashi ruwan, wallahi ita ma bata sani ba, ni kuma na manta ban sanar da ita ba. Cewar Umma a sanye domin bata fatan wani abu ya samu ɗanta mafi soyuwa a gare ta. Ni da abokan aiki na mun yi iya ƙoƙarin mu kuma alhamdulillah cikin yardar Allah ya dawo daidai, amma za mu riƙe ku asibiti na sati ɗaya domin sake tabbatar da sauƙinsa. Ok doctor, na gode, za mu iya ganin sa? Eh, kada a yi hayaniya please Hajiya. Jinjina kai Ummu ta kana ta fito.
Zaune ta tarar da ita tana kuka. "Diyata, ba za ki bar kukan nan ba haka ba." "Ummi, ki haƙuri, wallahi ban san cewa ba a bashi ruwa ba," ta faɗa cikin muryarta da ke cracking. "Na sani ɗiyata, laifina ne da ban sanar da ke ba. Ki bar kukan mijinki ranar da lafiyarsa, kin ji ko?" Ajiyar zuciya ta sauke da sautin sa ya fito. Jikin Ummu ta faɗa tana sakin ƙananun kuka sosai. Ta ji tsoro domin zuciya ba ta da ƙashi, ba ta so Ummu ta yi wani tunani daban. Kuma a yanda ta shaƙu da shi, duk da a kwance yake baya magana, amma sosai take jin daɗin kasancewa da shi. "Tashi mu shiga, amma sai kin yi shiru domin dakta ya ce ban da hayaniya." Haɗiye kukan ta suka shiga, idanunsa a buɗe suke, kallon shi take tana jin wani abu mai girma na ratsa zuciyarta game da shi. Gaban gadon ta ƙarasa ta riƙo hannayensa duka biyu. "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban sani ba, ka yafe min kaji. Da na ga ina baka ruwan kana sha, I thought sosai da kake jin ƙishirwa, shi yasa na yi ta baka. Ba zan sake ba ya Fu'ad," ta ƙarasa cikin yanayi na kuka da shagwaɓa. Murmushi Ummi ke yi da ke nuna zallar farin cikin ganin yadda Fahima ke nuna concern ɗinta akan ɗanta. Ganin Fahima ta manta da ita a ɗakin ne yasa ta fice domin kiran Farisa ta kawo abubuwan buƙata tun da kwana ya kama su. Kasancewar lokacin da suka taho tana school. Bayan minti 40 sai ga Farisa tare da masu aiki da kaya niki-niki, hankalinta a tashi, amma ganin jikin yayin nata da kyau ya sa hankalinta kwanciya. Masu aiki ma gaisuwa suka wa Ummu, ta amsa cikin kulawa, sannan suka tafi. Bayan isha aka ce mutum ɗaya ne zai iya kwana da mara lafiya domin ka'idar asibitin ne. Ummu cewa ta yi su tafi gida, ita za ta kwana. Ai ma tsokal la Fahima ta shiga yi amma ta kasa magana. Murmushi Ummu ce domin sarai ta fahimci nufin ta. "Ɗiya ta, wuce gida ki huta, kin ji? Gobe sai ku dawo." Matsawa jikin Farisa ta yi ta mata raɗa a kunne. Dariya Farisa ta yi haɗi da kamo hannun Ummu. "Ai Ummu, yarki ta huta, ta huta shekin wuce abun mu kawai." Kunya ce ta kama Fahima, da gudu ta shige ɗakin da yake. Murmushi suka bi ta da shi, kana Farisa ta shige ta ɗauko abin da ya dace a mayar gida. "To matar baraza, a kula da shi sosai, mu mun tafi, a sha soyayya lafiya," ta faɗa cikin tsokana. Ƙasa Fahima ta yi da kanta tana murmushi har ta fice. Kusa da shi ta kwanta bayan ta canza kaya zuwa wata doguwar riga mara nauyi mai gajeren hannu. Kasancewar gadon babba ne yasa ya ishe su. Kallon kyakkyawar fuskarsa take yayin da idanunsa ke a rufe, hakan yasa ta ganin zara-zara eyelashes ɗinsa. Hannu ta kai ta shiga wasa da eyelashes ɗin, a haka har bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 2 daidai na dare ta farka da salati a bakinta. Ganin a hannunta fuskarsa ya sa ta zare wa a hankali tana murmushi domin wani mafarki mai daɗi ta yi a kansa. Kallonsa ta yi ta ga idanunsa a rufe, ta taɓa famfas ɗinsa ta yi ta ga ya cika. Allah ma ya sa bai ɓata short nika ɗinsa ba. Canza masa ta yi, kana ta ɗauro alwala ta shiga kai kukanta gurin Rabbin samawa ce. Addu'a sosai ta yi akan Allah ya ba wa Fuad lafiya, sannan ta yi wa umminta, sai kuma ta yi akan Allah ya daidaita tsakaninta da Abu, sannan ta yi wa sauran musulmi umma. Da asuba ta ɗaura masa alwala, kana ta shiga wanka haɗi da yin brush, ta shirya cikin riga da skirt. Sosai ta yi kyau domin zuwa yanzu fatarta ta ƙara kyau sosai. Shi ma brush ta masa haɗi da goge masa jikinsa, kana ta canza masa kaya haɗi da feshe su da turare mai daɗin ƙamshi. Jin za a shigo ɗakin ya sa ta yafa mayafi golden color. Dokta ne ya shigo ya dube shi, ya duba shi, sannan ya fita. Da kamar minti 15 Ummu suka shigo tare da Farisa. "Kaga matar brother na, irin wannan kwalliyar duka, irin wannan kwalliyar da kuka sha haka, sai ka ce ba za a mutum ba," cewar Farisa cikin shakiyanci. Kamar ƙasa ya buɗe ta shige haka Fahima ta ji, duk da ta san Farisa mutum ce mai barkwanci, amma ta kasa sabawa har yanzu da ita. Duka Ummu ta kai mata, kana ta ce, "Farisa, ki bar min yarinya ta huta." Kaucewa dukan ta tana dariya. "Ummi, na kwana," cewar Fahima a ladabce, kana ta kalli Farisa ta gaishe ta, duk amsa suke cikin kulawa. Breakfast suka yi dukansu. Bayan sun gama ne Fahima da bashi kunun da su Ummu suka kawo ya sha. Haka suka wuna asibiti har dare. Washe gari abokin Fuad Anwar ya duro ƙasar, da gidan Ummu ya nufa domin yana son yi musu surprise. Sanar da shi ma'aikatan gidan suka yi suna asibiti. Hankalinsa a matuƙar tashi ya isa asibitin, ya kira Ummu a waya. Mamaki ta yi ganin lambar Najeriya.
Anwar, yaushe a gari? Yanzu Ummu, isowa ta kenan, ina asibitin, wani ward kuke? Faɗa masa ta cikin abin da bai fi 3 minutes ba ya shiga ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. Amsawa dukansu suka yi yayin da ya yi hugging Ummi haɗi da gaishe ta. Amsawa ta yi tana tambayar sa ya iso lafiya lau, alhamdulillah, ya amsa kana ya ƙarasa gadon da Fu'ad yake, idanunsa kuri akan Anwar, sai dai ba bakin magana. Gaye ya kira shi haɗi da kamo hannayensa cikin nasa alamun musabaha. "Ina wuni?" Ya ji wata zazzaƙar murya ta faɗa domin ta gane shi, shine wanda ta gani a photo album ne da ke album ɗin da ke ɗakin Fu'ad. Amsawa ya yi fuskarsa da alamun tambaya. Ummu ce ta ce, "Matar Fu'ad ce fa." Sosai ya yi mamaki, dama akwai wacce za ta yarda ta auri babban amininsa? Dama akwai sauran masu kyakkyawar zuciya a duniya? Cikin farin ciki ya ce, "Ummu na, how comes you did not tell about this all this while?" Ya faɗa fuskarsa ɗauke da matuƙar fara'a. "Ai so nake na maka surprise kamar yadda ka mana zuwan bazata," cewar Ummu cikin zolayar da ya kasance tamkar ɗabi'arta. Dariya ya kana ya kalli Fahima. "Mrs. Fuad, mun gode fa sosai, Allah ya baku zuri'a masu albarka." Da amin, Ummu ta amsa yayin da Fahima kanta ke ƙasa tana murmushi. Jiwa ya kalli Farisa da ke zaune kamar ruwa ya cinye ta. "Ke Farot aku kenan. Babu gaisuwa?" Ya faɗa fuska a ɗan ɗauri. "Ina wuni," ta faɗa kamar an mata dole. Sai da na roƙa ki riƙe kayar ki, ba na so. Cikin ƙunƙuni ta ce, "Shikenan, ya zo kenan zai takura wa mutane. Me kika ce?" Cewa na ya Anwar, ya hanya, lafiya, ya amsa taƙaice kana suka shiga hirar duniya shi da Ummu. Bayan awa 2 Anwar ya ce zai je gida, zuwa yamma zai dawo. A dawo lafiya suka masa kana Ummu ta ce, "A gaida min Hajiya Sa'a." To Ummu za ta ja, amma ba ta san kuna asibiti ba ko? To Anwar, lalurar nan kusan shekara 6 yake yin ta, so ban ga dalilin da zai sa a yi ta tayarwa da jama'a hankali ba idan jikin ya tashi. Cewar Ummu murya a karye domin sosai take jin ba daɗi ganin Fuad a kwance. "Haka ne Ummu, insha Allah komai zai wuce. Allah ya sa Anwar, Allah ya sa. Anwar, maza ka je gida ka huta, sai ka dawo." Da yamma sai ga Anwar tare da momin sa Hajiya Sa'a. Yanzu Anwar, sai daga taso matar nan kuka taho? Murmushi yayi da ya bayyana jerarrun haƙoran sa. Hajiya Sa'a kuwa zama ta tana kallon Fuad kana ta ce, "Ango, ka sha kamshi, sai ka ce ba mai jinya ba, da alama yar tawa tana kulawa da kai." Dariya suka sanya gaba ɗaya domin Hajiya Sa'a ma ba baya ba wurin zolaya. Ƙasa Fahimma ta sauka ta gaishe ta, haka ma Farisa, amsawa ta cikin kulawa. Kana suka gaisa da Ummu. "Allah dai yi miki albarka yar na, hakika na yaba miki sosai. Ai da Anwar ya faɗa da ya faɗa ƙaryata shi na zata tsokanarsa ce ta motsa." Murmushi Ummu ce kana ta shiga bata labarin abin da ya kasance. Sai bayan isha'i suka bar asibitin dukkan har da su Ummi. Shirya shi Fahima ta domin su kwanta. Hannunsa ta kamo ta ɗora ta ƙura masa ido, wani filin da bata san ko da menene ba yana ratsa ta. Wani lokacin takan yi tunanin idan Allah ya bashi lafiya ya ƙi ta a matsayin mata fa, yaya za ta yi? Domin ta shaƙu da shi matuƙar ta shaƙu da shi matuƙa, ba ta fatan abin da zai raba su. Sai kuma ta fashe da kuka tuno da abunta, domin sosai take jin kewar gidansu. Lokuta da dama takan ji kewa haɗi da raɗaɗin rashin 'yan gidansu da ba su nuna damuwarsu a kanta ba. Sai dai takan ɓoye damuwarta domin ba ta son su Ummu su ga kamar ta raina ko kuma ba ta appreciating kulawar da suke bata. Haka ta ci gaba da kukanta har bacci ya ɗauke ta, ta faɗa jikinsa ba tare da ta sani ba. Ƙarfe 1n dare ta farka, ganin ta a jikinsa ya sa ta kallonsa, idanunsa a buɗe kuma sun yi ɗan ja. Yunƙurawa ta yi ta miƙe zaune, cikin muryar bacci ta ce masa, "Ka yi bacci kaji." Hannu ta sa ta rufe masa idanu, wai dole sai ya yi bacci. Sake buɗe idanunsa ya ganin hakan ya sa ta turo baki cikin sakarci ta ce, "Ba za ka yi bacci ba? Dare fa ya yi, ka yi bacci kaji," ta faɗa tana bubbuga bayansa. Bayan kamar minti 20 ta leƙa fuskar ta ga idanunsa a rufe. Murmushi ta kana ta ce, "La ya Fu'ad, ba dai jin magana ba." Haka suka kasance a asibitin har aka sallame su suka dawo gida. "Ummu, me ya amfanin mu don Allah idan baki huta ba? Na tabbatar da a ce amini na na da lafiya, na san ba zai bari ki ta zuwa kamfani kullum ba. Saboda haka don Allah ki bari na ci gaba da kula da kamfanin, kuma zan samu amintattun waɗanda za su iya kula da kamfanin ɗin ko da babu idanunki. Kin ji Ummu? Ki amince don Allah," cewar Anwar cikin magiya.
Murmushi Ummi ta kana ta ce, "Wannan maganar magiyar na menene? Kafin tafiyar ka ƙasar waje kai ne mai kula da kamfani ɗin, so bana da shakku a kanka. Na gode ƙwarai ɗan albarka." Murmushin jin daɗi, wani hanzari ba gudu ba Anwar, cewar Ummu, kana ta ɗora da cewa, "To ya za ka yi da zuwa duba masu aikinka?" Ummu, akwai manaja na gidan man, zai kula da komai ko da bana nan. Idan ma wani abu ne ya taso za su kira ni sai na je. Anwar na da gidan mai mai suna AAG Oil and Gas Nigeria Limited. Akwai ɗaya a Sharaɗa, akwai ɗaya a Kabuga. Mass Communication ya karanta. Dadinsa ya samo mai aiki a babban gidan TV, amma ya ce baya so. Su ma 'yan gidan TV sun so ɗaukar sa aiki domin a waje yi karatunsa, gashi result ɗinsa masha Allah. Wanda a nan ne suka haɗu da Fuad, amma a cewarsa ya fi son sana'a. Wannan kenan. Washe gari Ummi ta sa Fahima ɗauko mata exam card ɗinta, da kanta ta yi driving domin zuwa Cape. Result ya yi kyau masha Allah, 'yan kafin sai yaba result ɗin suke, hakan ya ƙara wa Ummu jin daɗi. Bayan ta dawo ne ta shiga ɗakin ya Fuad da Fuad yake. Fahima kuwa ganin Ummu ta da wasu papers a hannunta ya sa gabanta faɗuwa, domin ba ta so ta ji ta faɗi jarabawar nan. Barko ta idan rufa wa Fuad da idanunsa ke a rufe, kana da ƙarasa gaban Ummu cikin sanyin aron murya ta ce, "Ummu na faɗi ko?" Mika mata takardar biyun Ummi ta yi a sanye, ta amsa ta shiga dubawa. WAEC ɗinta 9 credit, yayin da NECO ta ci 8 credit. Hausa ta samu, a Hausa ne ta samu D7. Ai bata san sanda ta runguma Ummi ba cikin farin ciki. "Wayyo Ummu, wayyo daɗi, wai ni ke da wannan kyakkyawar result ɗin? Alhamdulillah ya Allah, na gode maka Allahu shine abin godiya," cewar Ummu tana bubbuga bayanta. Zamewa ƙasa ta yi za ta yi wa Ummu godiya. Miƙar da ita tsaye Ummu ta kana ta ce, "Kul, babu godiya a tsakaninmu. Kin manta ke ɗiyata ce? Sannan insha Allah za ki ci gaba da karatu har sai kin ce ya ishe ki." Murmushi mai sauti Fahima ta yi tana jin ƙaunar matar na ratsa zuciyarta, domin ta cancanci a sota saboda kyakkyawar zuciyarta. Ummu na barin ɗakin ta faɗa kan bawan Allah tana tsalle-tsallenta a jikinsa, da alama ta manta mara lafiya ne. Tallafo fuskarsa ta yi cikin farin ciki sosai ta ce, "Ya fi alkataya na murna, kagar result ɗina kuwa?" Ta faɗa tana sake faɗawa jikinsa. Farisa ma da ta samu labari bayan ta dawo sosai ta yi mata murna, domin abinci na musamman Ummu ta sa aka shirya a ranar, har da baking cake. Ummu ta yi hakan domin sa Fahima farin ciki ne kawai. Suna gama cin abinci Anwar ya iso saboda wani maganar business da za su yi da Ummu. Gaishe sa Fahima ta yi, ya amsa cikin kulawa domin sosai yake ganin kimarta. Farisa gudun kar ta yi laifi ya sa ta ce, "Ina wuni?" Amsawa ya kana ya gaida Ummu tare da gaya masa abin da ke tafe da shi, wanda na karuwar kamfani ne. Bayan sun gama ya shiga ya duba jikin Anwar, kana ya fito ya ce Farisa ta biyo sa ya bata tsarabar su. Sallama ya yi wa Ummu ya fita. Farisa ta take masa baya, wata 'yar madaidaiciyar jaka ya miƙo mata, kana ya ce, "Farot, ina wayarki?" Ita ta tsani wannan sunan wallahi. "Ba da ke nake magana ba, yana ɗaki na," ta amsa tana ɓata rai. Sarai ya san dalilin ɓacin ran nata. "Ki kira ni." "To ni ban da numban ka," ta faɗa cikin kumburo baki. Wayar sai miƙa mata. Gane abin da yake nufi yasa ta ɗauki wayar haɗi da sa masa lambar wayar. Kowa da sunansa a jikin tasa tsarabar to. Kowa da sunansa a cikin tasa tsarabar, ya ce mata, ita kuma ta amsa da to. Ta amsa haɗi da godiya ta shiga takawa domin barin harabar gidan. Farot, ba sallama? Juyawa ta fuska a turɓune ta ce, "Sai da anjima." Ganin shigewar ta yasa ya saki dariyar da yake ta riƙewa, domin sosai yake enjoying ganin yana sa ta ɓata rai. Tana shiga ta aje jakar gaban Ummu, buɗe kayan ta wanda kashi huɗu ne, kawo kowa da sunansa. Ummu ɗaya, Fuad ɗaya, Farisa ɗaya, sai Fahima ɗaya. Duk da ba da tata ya yi tsarabar ba, amma ya ɗaukar mata a baya masu kyau da tsada guda biyu daga cikin na Farisa. Albarka Ummu ta shiga sa masa, kana ta ce Fahima ta ɗauki nata da na Fuad ta kai musu gida. Ɗauka ta yi tana kallon tsadaddun ƙananan kaya da ya kawo wa Fuad ɗin, duk da ba Ba zai sa su ba a yanzu saboda lalurarsa, amma still ya siyo masa. Lallai wannan ya cika aminin ƙwarai, ta faɗa a ranta. Tana shiga ɗakinta ta ga idanunsa biyu, murmushi ta yi ta ƙarasa gabansa, kayan ta shiga nuna masa, kana ta ce, "Ya Fuad, abokinka ne ya kawo maka, na san za su yi maka kyau sosai," ta faɗa ta kara masa rigar a press skin ɗinsa. Ido kawai ya zuba mata, baya ko ƙiftawa. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni wallahi ka daina yawan kallo naka, sai ka sa na yi ta jin kunya. Ka ji, ka daina don Allah." Masu sauraro, ma da kashi na bakwai. Kada ku manta da subscribe da liking da kuma sharing wa Mama Aisha Hausa Novel TV. Bisalam.